Da kanta ta miƙe cike da iyayi. "Bari in ba wa yaro na abinci, dan na san babu mai yi min kara." Murmushi mai martaba yayi. To ai ke ma ba za ki jira ai miki karar ba. Ai da kin tsaya kin gani, na san Kubra za ta miki. Dukkansa suka sa dariya. Gefensa ta masauki riƙe da plate ɗin jollof da nama da cokali. Sai murmushi Zainul ke yi, sai kawai ya miƙa mata hannu. "Umma, zan iya ci da kaina." Ta zaro ido tana kallonsa. "A'a, za ka ɓata jikinka, Zainul." "Allah Umma, zan iya, kawo ki gani." Mai martaba kuwa sai fara'a yake yana kallon su. Ita ma Gimbiya Bilkisu hankalinta na kan ɗan nata. "Kawo Umma ki gani." "Allah zan iya." Cike da shagwabaye maganar yana ɓata fuska tamkar yaro ƙarami. Haris ya murmushi. "Umma, ki bashi mana. Kuna maida min broda yaro bayan ya girma, kuma alhamdulillah yana samun lafiya." Sai kawai Gimbiya Ruma ta miƙa masa. Da bismillah a bakinsa ya karɓa ba tare da plate ɗin ya faɗi ba. Kowa ya zaro ido cike da mamaki. Babu wanda ya yi magana, amma hankalin kowa na kansa. A hankali ya ɗibo abinci, duk da jikinsa na ɗan rawa, ya kai bakinsa. Tsananin farin ciki ya sa mai martaba tafi yana faɗin alhamdulillah. Kowa murna da sowa, ciki kuwa har da Warisa wadda take ji tamkar ta je ta rungume sa. A guje Zahira ta ƙarasa ta rungume shi ta baya. "Ya fara samun sauƙi. Alhamdulillah." Wani kallo Warisa ke bin Zahira da shi tamkar ta sheƙe ta. Ita kuwa Zahira kasa sakinsa ta yi saboda yadda ƙamshin jikinsa ke fusgarta. Tana jin wani irin nishaɗi cikin zuciyarta. Gimbiya Bilkisu har ƙwallar farin ciki sai ta yi. Haka ya rinka cin abinci yana fara'a saboda yadda kowa ke murna. Kuka sosai Gimbiya Rumana ke yi tana gode wa Allah yaronta ya samu lafiya. Har Hajiya Kaka sai ta lallashe ta, ta ce farin ciki za ta yi, ta yi dariya. Haka ta rungume Zainul ta shafa kansa. A haka aka ƙarasa cin abincin kowa cike da farin ciki. Shi ko Haris Allah Allah yake a gama saboda ya kai Zainul sashensa don ya ga Ummati ko zai samu sa'ida cikin zuciyarsa. Sosai Haris ke jan Ummati da hira da tsokana tun bata kula sa har ta sake da shi tana bashi amsa da dariya sosai. Yayin da Zainul ke gefe kamar ya fashe da kuka. Bini bini Haris ya sako Zainul cikin maganarsu. Baƙin ciki ya sa Zainul limshe ido yana baccin ƙarya. "Mu je ki raka ni ladan dariyar da na saki, dan dole ki biya ni dariyar da na saki." Ya maganar cike da barkwanci. Cikin fara'a ta ce, "In dai wannan ne mai sauƙi ne, mu je." Ta miƙe, shi ma ya miƙe, ya dubi Zainul. La, ya yi bacci, idan ya tashi ki ce na tafi. Ta gyaɗa masa kai ta sauke wayarta ta biyo bayansa. Yana jin ƙarar rufe ƙofar su ya buɗe idonsa da suka yi jajir, ya bi ƙofar da kallo cike da takaici. Har mota ta raka sa, ya buƙaci nambarta da ƙyar ta basa. Sai ta gama ja masa aji sannan ta koma, shi kuma ya wuce. Tana sako ƙafarta cikin gidan kiran Gimbiya Ruma ne ya shigo wayarta. Duk da namba ta gani ta san ita ce, dan daga ita sai Haris ke da nambarta. Wani irin faduwar gaba ta tsinci kanta tana bin kiran da kallo har ya tsinke. Sai a karo na biyu ta danna receive ta kara a kunne. A sanyaye ta ce, "Assalamu alaikum, barka da yammaci, ranki ya daɗe." "Barkanki dai Ummati, kin tafi ne ko kina nan?" Ɗan yatsa na fuska Ummati ta yi tana tsaye, "Ina nan ranki ya daɗe, ina buƙatar ganin ki yanzun nan a shashi na, za mu yi magana mai muhimmanci." Tana gama maganar ta kashe ba tare da jiran cewarta ba, don haka Ummati ta bi wayarta da kallo tana nazari. Sannan ta murmushi ta shiga danne-danne, nan da nan ta shiga recording, sannan ta yi sashen Gimbiya Rumana. A tsaye ta same ta tana kallon windon ɗakinta, hannunta rungume a bayanta. Cak ta tsaya daga ƙofar ɗakin, gabanta na tsananin faɗuwa, da ƙyar ta haɗiye wani mugun miyau ta furta, "Assalamu alaikum," ba tare da ta ƙarasa shigowa ɗakin ba. A hankali Gimbiya Rumana ta juyo fuskarta ɗauke da damuwa, ta saukewa Ummati idanunta waɗanda suka canja kala suka yi jajir, tamkar wadda ta yi kuka. Kallonta take yi ido cikin ido yayin da ƙirjin Ummati ya ci gaba da bugu. Sauri da sauri, tsoro ya cika ta, tamkar ta saki fitsari take ji a wajen saboda tsananin tsorata da ta yi da yanayin Gimbiya Rumana. Addu'a ta shiga yi cikin zuciyarta haɗe da tasbihi kala-kala tana mai neman tsari da sharrin Gimbiya Rumana. Katse mata tunani ta yi ta hanyar kiran sunanta da wata iriyar murya, bakinta har yana sarƙewa. "Ummati!" Dam gabanta ya faɗi da sauri, bakinta yana karkarwa ta amsa, "Na'am, ranki ya daɗe." "Ya kika tsaya daga bakin ƙofa kamar wadda za a cinye? Ki shigo mana."
Jikin Umma tana tsananin rawa, ƙafafunta da ƙyar take ɗaga su, ta tako a hankali tana tafiya. Gimbiya Rumana na bin yadda jikinta ke rawa da idanu, har ta ƙaraso tsakiyar falon, ta durƙusa akan gwiwoyinta ta sunkuyar da kanta. Cije leɓe Gimbiya ta yi cike da takaici, sannan ta yi gyaran murya ta matso daf da Ummati. Ummati, ya naga duk kin tsorata kin firgita lokaci ɗaya, ƙafafuwanki har rawa suke yi? Ta jefa mata tambaya tana bin yanayinta da kallo. Ummati, yanayinki yana nuna min tamkar akwai wani abu da kike yi wanda ba kya son in sani, duk a ruɗe kike. Zaro ido Ummati ta yi haɗe da dafe ƙirji. Habaranki ya daɗe. Ni na isa in yi wani abu ba tare da sanin uwar gijiyata ba? Babu wani abu wanda zan yi shi ba tare da sanin ki baranki ya daɗe. Farin cikin ki shine farin ciki na. Ba ni da wani aiki wanda ya wuce bin umarninki, kowane iri ne, ranki ya daɗe. Wane ni? Murmushin jin daɗi Gimbiya Rumana ta sauke haɗe da sassanyar ajiyar zuciya. Kin tabbatar duk abin da na sa ki za ki iya yin sa? Kin tabbatar idan na buɗe miki sirrin zuciyata za ki riƙe min amana, ba za ki ci amana ta ba, Ummati? Kin tabbatar za ki kasance tare da ni har ƙarshen rayuwarmu, babu abin da zai shiga tsakanina da ke na cutarwa, Ummati? Gimbiya Rumana, za ki taimake ni ta kowane hali, Ummati? Ta ƙarasa maganar muryarta tana rawa tamkar za ta kuka. Ita kanta kalaman Gimbiya Rumana da yadda muryarta ke rawa sun sanyaya mata jiki, sun karya mata zuciya, har idanunta suka ciko da hawaye. Ta sa hannu ta share ba tare da Gimbiya ta gani ba, amma ɓangaren zuciyarta tana tuna mata da niyyarta na kuɓutar da Zainul da sauran zuri'ar gidan daga muguntarta. Lokaci ɗaya tausayin Gimbiya ya gushe cikin zuciyarta, ta ƙara samun ƙarfin gwiwa. Style ta yi tamkar tana duba agogo, ta tabbatar da wayarta tana kan recording. Ta ji wani sanyin daɗi cikin zuciyarta na burinta da ke shirin cika. Gyaran muryar Gimbiya ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tsunduma ta yi. Firgigi ta dawo kanta, ta ga ita take kallo. Ta sadda kanta ƙasa, zuciyarta na tsananin harbawa. Ranki ya daɗe, babu wani abu wanda zaki umarce ni in yi miki shi ban yi shi ba a lokacin da kike so, domin ina jin ki tamkar uwar da ta haife ni. Kin ga kuwa uwata bata isa ta bani umarni in kalli idanta in ce ba zan yi mata ba. Ba zan iya ba, ranki ya daɗe. Duk wani abin da kike so ki faɗe shi kai tsaye ba tare da wani tunani ba, zaki same ni mai gaskiya da riƙon amana, ranki ya daɗe. Kin tabbata? Gyaɗa mata kai ta yi. Insha Allahu, ranki ya daɗe. Matsowa ta yi kusa da Ummati ta zauna daf da ita har numfashinsu yana karo da juna. Ummati, abu na farko shine ina son in fito fili in sa ki aiki akan Zainul Abidin, saboda na ga ɓoye-ɓoyen ba zai yiwu ba. Haɗa kanmu ni da ke zami shi zai sa in ci nasara har in cimma burina akan bukatata. Ko nawa ne, daga ₦1 zuwa miliyan 100 zan baki in har zaki sa min hannu. In har zaki sa min hannu mu salwantar da rayuwar Zainul Abidin. A firgice Ummata ta ɗago tana kallon Gimbiya Rumana. Duk da bata yi mamaki da wannan maganar daga bakinta ba. A zahiri dama abin da take expecting kenan, amma a fili sai ta nuna mata firgici haɗe da zaro ido. Take ta sa hannu tana murza idanunta, wai alamar ko mafarki take yi. Riko ta Gimbiya Rumana ta yi yadda ta ga duk ta firgice tamkar zararriya, ba tare da sanin cewa Ummati pretending kawai take yi ba. Cool down, Ummati, ki kwantar da hankalinki. Na san zaki mamaki akan wannan maganar da kika ji daga bakina. Na san baki zaton haka ba saboda yadda Zainul yake a wajena ko? Ummati ta gyaɗa kai hannunta dafe da ƙirji har zuwa lokacin jikinta bai bar rawa ba. Duk wata soyayyar da zaki gani Rumana ina nuna wa Zainul Abidin, to ba soyayyar komai bace face ta ƙarya. Bani da wani buri a duniya wanda ya wuce ni Rumana in ga gawar Zainul Abidin a kwance, dan bana ƙaunarsa. Har abada ba zan taɓa ƙaunarsa ba. Nayi nayi in raba su da duniyar gabaki ɗaya na kasa. Shine na biyo ta wannan hanyar dan na kassara rayuwarsa. Nake so tunda na kasa kashe shi ya ƙare rayuwarsa a kwance. To yanzu babban tashin hankali na bai wuce ganinsa ya fara warkewa ba. Shi yasa nake so mu haɗa kai da ke mu sheƙe sa lahira. Ki taimake ni Ummati, ba na son yaron nan ya warke ya gaji sarautar garin nan, shine babban bakin ciki na. Ki ji tausayi na, kin gani ban haifi ɗa namiji ba. Tana kaiwa nan ta fashe wa Ummati da kuka, ta sanya gwiwoyinta a ƙasa a gabanta. Ummati kuwa da ke zaune ta san dare. Take ta ji duniyar na jujjuya mata tamkar wadda ta sha kayan maye, amma ganin Gimbiya Rumana a gabanta tana roƙonta yasa ta tattaro jarumta ta yi saurin riƙota tana ƙoƙarin zaunar da ita. Haba Umma, darajarki da martabarki ta wuce ki yi durƙuso a gabana Kowaye ballantana ni, ranki ya daɗe. Umarni ya kamata ki bani ba roƙo ba. Dan kin fi ƙarfin hakan, ni kaina neman maraba nake yi domin na gaji, don haka ki kwantar da hankalinki. Za mu yarda da ƙwallon mangwaro mu huta da ƙuda. Tsananin farin ciki ya sa Gimbiya Ruma na rungume Ummata a jikinta tana shishshekar kuka. A wani ɓangaren kuwa, tafa take tana wurga ƙafa domin tunda ta fito daga gidan mai martaba ta kasa sukuni. Tunani kawai take yi babu ƙaƙƙautawa. Lalle duniya babu gaskiya. Yanzu da wata ce ita saboda kwaɗayin abin duniya za ta ba da haɗin kai wajen cutar da ɗan uwanta musulmi. Gimbiya Rumana ta bata mamaki matuƙa. Ta ci amanar Gimbiya Bilkisu kuma ta ci amanar mai martaba. Ko da yake bata yi mamaki ba, domin ɗan adam a wannan rayuwar ba abin yarda ba ne, zai yi abin da ya fi haka ma. Mutum sai Allah. Ai kuwa idan haka ne, to tabbas za ta shayar da ita mamaki, don sai ta tona mata asiri, ta maida ta a barkwatance. Da wannan tunanin ta shawo kwanar hanyar gidansu. Tun daga nesa take kallon dalleliyar motar, tana tunanin waye ta sani da irin waccan motar wadda ke ƙofar gidansu a fake. Har ta ƙaraso ta kasa tunawa. Don haka ganin ba kowa ya sa ta sanya kai cikin gidansu haɗe da sallama. Turus ta yi tsaye tana bin su da kallo, zaune akan tabarma. Zaune akan tabarma gefen inna yana cin latas. Tsayawa ta yi tana kallon sa, mamaki ya hana ta magana. Shiko cike da barkwanci ya ce, "Ummati, kin yi mamakin gani na a nan na riga ki zuwa ko? Kin manta ke ce kika ce min inna latas za ta yi, shi yasa na riga ki zuwa. Na cinye duka." Ya ƙarasa maganar yana ɗaga mata gira ɗaya. Sororo ta yi tana ci gaba da kallonsa. Inna kuwa dariya ta yi sosai, sannan ta dubi Ummati. "Ke kuma idan ba za ki shigo ba, ki koma, sai ka ce Haris ɗin ne baki sani ba. Kin wani tsaya kina kallon mu." Jiki babu ƙwari ta shigo cikin gidan. Ta wuce ɗakinta ta bar su nan zaune suna hirarsu. Ko da sarkin dawaki ya dawo sallar magariba, farin ciki yayi sosai da ganin Haris ya zo wai saboda Ummati. Addu'a ya shiga yi cikin zuciyarsa wanda ya bar wa kansa ita kawai. A ɗaya ɓangaren kuwa, sosai hankalin Halima ya tashi tana riƙe da Muhammad. "Umma, gaskiya kin tafka babban kuskure na saurin yadda da wannan yarinyar har kika kwashe sirrikanki kika faɗa mata. Kuma me yasa?" Halima ta dafe kai cike da ɓacin rai. Girgiza kafa Gimbiya Rumana ta yi tana murmushin ƙasaita. "Ki kwantar da hankalinki, sanin kanki ne. Kusan rabin ma'aikatan gidan nan sun san ko ni wace ce, amma shekara da shekaru babu wanda ya yi yunƙurin tona min asiri. Don haka na saka mata matakan tsaro hagu da dama, gabas da yamma, kudu da arewa. Sannan na ɗana mata tarko da su Yusha'u, don haka idan ta yi yunƙurin tona min asiri, ita ce za ta kwana a cikin bala'in." Waye Yusha'u kuma, Umma? To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.